Assalamu alaikum 'yan uwanmu musulmi. To za mu ci gaba dai da so mu gaya muku gaskiya game abin da kuke niyya da za ku yi. Shine ku kuɓutar da kanku daga wahalar da kuke ciki, wanda yake kuma akan takadiri na Allah Subhanahu wa Ta'ala ne. Cewa a lokacin da bayinsa suka manta da shi, suka ƙi binsa, to zai sa musu azaba wadda in suna son wannan wahalar ta fita, sai sun dawo wurin Allah Subhanahu wa Ta'ala, sun bi shi akan dokokinsa. Abin da kuke nan kuke ciki. To a hadisi na Imam Ahmad, ina ce ku karanta hadisin Imam Ahmad, ya ce inna Allah Tabaraka wa Ta'ala sayu'ayyidu hadha ad-din bi aqwamin la khalaqa lahum. Wannan addinin ba shakka sai ko kana so ko baka so, sai ko idan an tsaye da shugabanci akan bin sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to ba su ciki. Amma idan ba a sa ba, to za su hito su gwada muku hanya dan za ku sha wahala. Iyakan magana kenan. Ku karanta a cikin Sahihi Buhari ya bada, amma suka ba da labarin abin da ya faru a yaƙin Haibar. To duk haka ne, amma dai ba a samun wato ma'ana ɗaya, akwai ma'anoni, amma kuma abin da ake nufi kuma ɗaya ne, sai ka bauta ma Allah, ka yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. So wannan rayuwa taku, ku gode ma Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuma kamar yadda na ce, a bi hanya wadda su da kansu za su ce sun gaza. Ku bi hanya wadda za su ce eh, haka ne. Wa yawma nad'uhum wa tastajibuna bihamdihi. Shikenan, ba wani abu. Ku bi hanya, eh, mun gaza, mun yadda. Ba akwai shi a cikin constitution naku. Kamar na ji ana cewa su inda ke da house, su 'yan majalisa, mutanen wurin suna iya cewa ba su son su, su dawo. To me yasa ba za ku yi haka ba? Kuma wannan abin ku ce, to in aka ce za a yi gaba ɗaya kenan, ana ma kenan state. Amma ina ruwan shugaban mu Tinubu? Ba ruwan shi. Ba ruwan shi. So ku san yadda za ku yi, in kun fito Allah zai taimaka muku. Amma abin da nake cewa, idan ba ku samu ba wanda zai zama limami naku ya riƙa sallah yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya aikata, ya gwada, duk sahabai suka yi, to ko ba inda za ku je, ba inda za ku je sai kun wannan aqimu salata. Kuma kamar da kuke cewa walaula dafa'ullahi nasa ba'dahum bi ba'din, ya fiɗe a cikin Suratul Bara'a da kuma Suratul Muhammad. Wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum. So ba za ku ce ba kuna son canji, ku kawo jahilan shugabanni, jahilan malamai. Wannan ba ta yiwa, ba haka alkawarin Allah yake ba. Tun muna cikin aljanna zai ba ku littafi, in kuna cikin wahala zai aiko muku da manzo da littafi. To ba cikin wahala kuke ba? Don Allah mu yi tunani, gobe Juma'a wannan ne ya kamata a yi magana a kan shi a cikin masallaci. Mi za mu yi ba tare da an kashe kowa ba? Wallahi za ku ci nasara. Assalamu alaikum.